جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا.
‘Yan uwa, a yau Juma'a 6 ga watan Jumadal Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 12, miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau ci gaba ne dai da bayani game da babban sahabin nan Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda. A satin da ya gabata mun ji alamomi da dalilai da ke nuna irin soyayyar da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya nuna ma wannan bawan Allah, ya nuna wa Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Yau za mu ji yadda Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya nuna ƙauna da soyayya da biyayya da ɗa'a ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma nuna soyayya gare shi wani al'amari ne ba makawa ga duk akan dukkan zuciya ta bawan Allah musulmi, namiji ko mace. Domin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine wanda ya zama sanadi na shiryuwar dukkan ɗan adam a bayan ƙasa baki ɗaya daga lokacin da aka aiko shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a cikin wani hadisi da al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito daga hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa lallai ɗayan ku baya zama cikakken mai imani sai in ni ya fi ƙauna sama da iyayensa da ‘ya'yayensa da kansa da ma mutanen duniya baki ɗaya. Wannan ba al'amari ne mai sauƙi ba, amma Abubakar Allah ya taimake shi ya cika wannan sharaɗi ɗin, ya zam shi ne ya ciri tuta, shi ne ya yi zarra wajen nuna soyayya da ƙauna ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ba wani abu ne ya bambance soyayyar Abubakar Siddiq da soyayyar wasu daga cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba cikin sahabbai da waɗanda suka zo a bayansa, face sai kasancewar soyayyar da Abubakar ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zarce soyayyar da ya nuna ma komai nasa. Ya ƙaunaci Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya kuma fanshe shi, ya fanshi addininsa da dukiyarsa da zuri'arsa, ‘ya'yayensa da ahalinsa baki ɗaya, kai da maransa da dukkan abin da ya mallaka ko yake so a cikin ƙoƙon ran shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga cikin dalilai da suka ƙarfafa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin zuciyar Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, akwai cikakken imani na gaskiya, imani mai ƙarfi da kuma gasgatawa na yaƙini da babu shakka ko tantama ko tababa a kai da yake yi wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Abubakar Siddiq imaninsa ya kasance ya yi daidai har ma ya zarce imanin al'ummar gaba ɗaya in ka cire annabinta manzonta tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Hadisi ya inganta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa na yi mafarki dab da lokacin sallan asubahi, naga an bani makullai, sannan an zo da ma'auni an bani. Ya ce almakalid su ne dai makullai da kuka sani, shi kuma almawazin shi ne wannan abu da kuke yin awo da shi. Ya ce da aka zo da ma'aunin sai aka ɗauke ni aka ɗora a ɓangaren ma'auni ɗaya, aka ɗauki al'ummata gaba ɗaya aka ɗora su akan ɗayan ɓangaren don a gwada wa ya fi nauyin imani. Sai na rinjayi dukkan al'umma gaba ɗaya har da Abubakar a cikinsu. Daga nan wurin sai aka sauke, aka ɗauki Abubakar aka ɗora shi a ɓangaren ma'auni ɗaya, aka ɗauki al'ummar gaba ɗaya aka ɗora ta akan ɗaya ɓangaren. Sai da Abubakar ya zarce su nauyin imani, Sai da ya rinjaye su. Al'imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi, hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika soyayyar da Abubakar ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba soyayya ce ta da'awa wacce take ta fatar baki, ba wani dalili, ba shaida, ba wata alama da ke nuni ko tabbatar da haka ba. A'a, soyayyar Abubakar akwai ƙwararan shaidu, akwai dalilai, akwai alamomi da ke nuna cewa Abubakar Siddiq masoyin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne cikakke, masoyin shi ne na gaskiya. Daga cikin alamomi da suka nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, Abubakar Allah ya ƙara masa yarda ya zama a koda yaushe mai ba da kariya ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a wurare da dama. Za mu ambaci wasu kaɗan daga cikinsu. Daga cikin waɗannan wurare, Abubakar Siddiq radiyallahu an ya riƙa baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya a garin Makka a lokacin da mushrikan Makka suke ganiya na cutar da al'ummar musulmi da musulunci da cutar da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Akwai lokacin da wani kafiri da ake kiransa Uqbatu ibn Abi Mu'ayth ya sa tufafinsa ya makure wuyan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka rasa wanda zai je ya kwashe shi. Da Abubakar ya zo ya hanga, ya zo ya tunkuɗe, ya fincike Uqbatu ibn Abi Mu'ayth daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ba shi wannan tsaro, ya ba shi kariya ba tare da kula ko waiwayawa da kallo zuwa ga abin da zai iya dawowa kan shi na cutarwa ko zalunci ko kuntatawa ko matsa lamba ko ma ya kai ga kisan kai ba. Shi inda akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne, to zai yi abin da ya dace, kuma ko me zai biyo bayan haka a shirye yake karɓa. Radiyallahu anhu wa ardahu. Ya ku ƴan uwa masu albarka, Abdullahi dan Amr ibn al-As, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifinsa, an tambaye shi game da ranar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗu da matsananciyar wahala da cutarwa daga mushrikan Makka a garin Makka. Sai ya ce, na akwai ranar da na ga Uqbatu ɗan Abu Mu'aytin ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a daidai lokacin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana sallah, sai ya sa tufafinsa ko ya sa mayafinsa a wuyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya shaƙe shi, ya makure shi shaƙa mai tsanani ƙwarai da gaske. Abubakar ya taso, ya zo da gudu, ya kama Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, ya tunkuɗe shi, ya fincike manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A daidai lokacin yana gaya musu, yana cewa yanzu za ku kashe mutum ne don kawai ya ce Ubangiji na shine Allah, bayan ya zo muku da hujjoji mabayyana daga wurin Ubangijinku. Wannan ayar Allah ya saukar da ita akan mumini cikin muminai na mutanen Annabi Musa, wanda da suna cikin jama'ar gidan Fir'auna. Wancan hadisi kuma al-Imamul Bukhari shi ya ruwaito shi. Bayan wannan lokaci, ya ku bayin Allah masu albarka, a lokacin Ali ibn Abi Talib yana khalifa, wata rana ya zauna da sahabbansa ana tattaunawa, sai aka ambato wannan kissar da abin da ya faru. Sai Ali ibn Abi Talib radiyallahu an ya tambaye su, wai wane ne ya fi ƙarfin imani kuma wa ya fi daraja da falala a cikin waɗannan mutum biyu? Shin Abubakar Siddiq shi ya fi, ko kuma wancan mumini na mutanen gidan Fir'auna shi ya fi? Waɗannan da yake zaune a cikinsu ya tambaye su, suka yi shiru ba su ce da shi komai ba. Ali ibn Abi Talib Allah ya ƙara masa yarda yake cewa, na rantse muku da Allah, Abubakar ya fi wancan muminin na gidan Fir'auna. A wata riwayar ya ce Abubakar shi kaɗai ya fi cikin duniya na irin misalin wancan muminin na mutanen gidan Fir'auna. Dalilinsa shine shi wancan mumini na mutanen gidan Fir'auna ya faɗa abin da ya faɗa ne A daidai lokacin da yana ɓoye imaninsa, yana sakayawa, yana rufa imanin nasa. Abubakar wannan da ya yi, Allah maɗaukakin sarki ya yabe shi ya kuma ambace shi a cikin littafinsa. Abubakar Siddiq shi kuwa ya yi abin da ya yi ne a daidai lokacin da yana mai bayyana imaninsa, bai ɓoye ko ya sakaya ko ya rufa-rufa game da imani da ke cikin zuciyarsa ba. Ya fito ya bayyana, sannan ya fincike Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga hannun wannan maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, maƙiyin addinin musulunci. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, irin abin da wancan yake tsoro da fargaba har ya sa shi ya ɓoye imani na zalunci da kama kariya na Fir'auna, to irin shi ne fa a cikin mushrikan Makka a wannan lokaci. Amma shi wancan ya ɓoye imaninsa a wancan lokaci. A lokacin Abubakar kuwa ya fito ya bayyana imaninsa, ko me zai je ya dawo, kuma ko me za a yi mishi, ya saya da kuɗinsa kuma ya karɓa, baya tantama ko shakka ko ta baba akan dukkan abin da zai faru na alkhairi zai same shi, kuma baya tantama ko shakka ko ta baba akan dukkan irin abin da zai iya samunsa na sharri. Allah mai iko ne na ya bashi tsaro da kariya. Ya riƙa gabatar da ranshi, yana sayar da ranshi domin ya kwaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu duba littafin Abubakar Siddiq na Aliyu Tantawi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga cikin alamomi da ke nuna soyayyar gaskiya cikakkiya mai inganci da tabbas da ƙarfi da cika da yaƙini na Abubakar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Abubakar ya baiwa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tsaro da kariya a kissar nan ta matar Abu Lahabi. Lokacin da wannan sura ta sauka, Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatabi fi jidha hablum min masadi. A lokacin da wannan surar ta sauka, wannan mata ta ji wannan sura, sai ta ɗauki gingime mai dutse a hannunta, ta dinga karaɗe layi-layi, kwararo-kwararo da sako-sako na garin Makka, tana neman Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Gashi ta sha alwashi, idan har ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta fasa mishi baki da wannan dutse, ko sai ta fasa kanshi da wannan dutse. A daidai lokacin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana zaune a inuwar ɗakin Ka'aba da shi da masoyinsa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sai ga ta can ta bullo, tana bullowa suka ganta da katon dutse a hannu, suka tattauna yasu yasu. Abubakar ya ce, ina jin fa kai take nema ya ma'aikin Allah. Ya ce, ni take nema. Ce to in ta zo ba anya za ta ganka? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba za ta ganni ba, batta ta zo. Ya karanta wani abu na Alƙur'ani mai girma, ya roƙi Allah ya ɗauke ganin ta kar ta gan shi. A lokacin da ta zo sai ta tsaya akan Abubakar tana ce mishi, ina wannan mawaƙin? Ta zo a fusace. Abubakar ya bata amsa, ya ce kina nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma na rantse miki da Allah shi ba mawaƙi ba ne ba. Ta ce to labari ya iske mu, ya shiga gari ya nemin zambo. Abubakar ya ce na rantse da Allah ba wani zambo da ya miki, duk abin da kika ji an ce ya faɗa a kanki Allah ne ya saukar, Alƙur'ani ne, ayoyi ne aka karanta. Ta ce kai zan gasgata ka, kaga wannan dutsen shi nake nema, na kuma yi alwashi da alkawarin inda na gan shi sai na fasa bakin shi da wannan dutsen. Ya ce to yanzu ke ba kya ganin kowa a nan sai ni? Ta yi mamakin wannan tambayar, ya zai mata tambaya haka? Ta ce kai ne ga kanan kai kaɗai a zaune. Ya ce to ƙara gaba. Da ta wuce ya kalli Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya ma'aikin Allah, ba ka jin ko ta ganka? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce bata ganni ba, Allah ya ɗauke ganin ta bari na. Ku duba ga yadda ta zo a fusace tana neman annabin sallallahu alaihi wa sallama, shi kanshi bata barsa ba. Amma ku duba irin amsoshin da Abubakar ya bata.
A nan ma bai ji tsoro ko fargaba ko kunya ko wani abu na kwarjininta ba, ya gaya mata gaskiya. Ya gaya mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba mawaƙi ba ne, kuma abin da kika faɗa na cewa yana muku zambo, to ba zambo ba ne. Abin da kika ji an ce ya faɗa a kanki, ayoyi ne suka sauka. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi yana magana a kanki. Mu duba littafin Abubakar Siddiq na Aliyu Tantawi, Allah ya ji kanshi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, Annabi Abubakar Siddiq daga cikin alamomi da ke nuna soyayyarsa ta gaskiya, irin tsoro da damuwa da fargaba da ya nuna da kuma jarumta da ya nuna a lokacin hijirar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Lokacin da Annabi ya shirya yin hijira, da ya umarni a yi hijira, ko da yaushe Abubakar yakan shirya zai tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a ka saurara tukuna. Ya ce kowa ya hijira, amma ya ce wa Abubakar ya saurara. Shi tun da aka ce a yi hijira, yana shi ne na farkon wanda yake amsa kiran Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, shi ne na farkon wanda yake gasgatawa. In umarni ne, shi ne na farkon wanda yake bi. In hani ne, shi ne na farkon wanda yake hannuwa. Da ya ji wannan umarni, ya shirya ya zo ya ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce ka saurara. Wata rana a tsakiyar garjin rana kawai sai aka ce mishi ga Annabi nan ya zo yana sallama a gidanka sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce bai saba zuwa wurina a irin wannan lokacin ba, na rantse da Allah wani babban al'amari ya kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shiga, da ya shiga ya same shi, ya ce me ke tafa da kai ya ma'aikin Allah? Ya ce ka kawar da na gidan. Ya ce ba kowa daga iyalina sai naka, daga matata sai kuma matarka Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ce to Allah ya umurce ni da in yi hijira. A nan take Abubakar ya ce zan yi rakiya ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce zan yi rakiya. Bai yi tunanin irin abin da ke hanya ba. Shi burin shi ya raka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bashi tsaro da kariya. Duk abin da zai faru ya kare a kan shi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isa garin Madina cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da lumana da aminci. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da shi, eh dama na zo ne in gaya maka, kai ne abokin tafiyata ta hijira. Allah ya ce in ɗauke ka mu tafi wannan hijira tare. A wannan lokacin Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce mun sha ji ana magana ana cewa farin ciki yakan sa mutum ya kuka. Ta ce ba mu taɓa gani da idonmu ba sai a wannan rana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Abubakar Siddiq wannan bayani ke da wuya, sai aka ga Abubakar Siddiq yana zubar da hawaye, yana kukan murna, yau Allah ya zaɓe shi, shine zai rakiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hijira. Duk abin da aka shirya aka tanaza na hijirar da aka yi, Abubakar ya shirya su. Da duk irin tsare-tsare da aka yi, Abubakar shi ya tsara su. Idan muna neman ƙarin bayani mai yalwa da faɗi, mu bibiyi littattafai na tarihin rayuwar ma'aiki, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, musamman babi da ya magana akan hijirarsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mu nemi Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, ko kuma a ƙasa ƙasa mu nemi Arrahiqul Maktum na Safiyur Rahman Al-Mubarak Fori, Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, a wannan lokaci da suka fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɓadda kama, kar a bi hanyar Madina. Aka canza hanya, aka bi wata hanya ta daban. Suka zaga, suka za su shiga kogon dutse. Abubakar ya ce tsaya ma'aikin Allah, na rantse da Allah ba za ka shiga ba sai na fara shiga. Ya shiga ya caje dutsen, ya gama gyara kogon tsaf. Duk inda ya samu wani rami sai da ya yaga tufafin shi ya toshe, sai rami ɗaya da ya rage sai ya sa kafan shi ya toshe. Ya kuma ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shigo yanzu. Ya shigo ya tada kai da cinyar Abubakar, bacci ya kama shi, maciji a cikin wannan rami ya dinga saran Abubakar radiyallahu anhu, amma bai motsa ba gudun kada Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya farka daga bacci.
Jama'a, wannan ba labari ba ne. Akwai abubuwa da yawa da aka faɗa a tarihin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda malamai sun ɗauke su a matsayin ƙura, sun kakkaɓe su, ba su inganta ba, domin ba su da isnadai masu inganci. Amma wannan abin da nake gaya muku a yanzu yana da tabbataccen isnadi mai inganci. Malaman hadisi, malaman sira, malaman magazi, malaman manaqib, malaman dala'ilun nubuwa sun tabbatar da wannan al'amari. Haka Abubakar yake zufa, yana zufa, yana hawaye. Daga ƙarshe hawayensa ya ɗiga fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya farka ya ce lafiya? Ya ce wani abu a ramin nan yana cutar da ni. Ya ce ya ba kai magana ba? Ya ce ba na so motsa ka tashi bacci. Annabi ya yi mishi addu'a, ya tofa mishi, kamar an yi ruwa an ɗauke. Ya daina jin zafin wannan ciwo na saran maciji gaba ɗaya. Haka suka yi kwanaki a wannan kogo. Ana cikin haka mushrikan Makka suka wayi gari suka tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gari da shi da Abubakar. Suka sa kyauta mai tsoka, suka sa tukwici mai gwabi ga dukkan wanda ya kawo su a raye ko a mace. A madadin kowane ɗaya daga cikinsu an sa tukwicin raƙuma guda 100 da kayansu da komai. Haka nan aka bazama neman su. Masu nema sun zo sun hau kan dutsen sun tsaya. Abubakar ya ɗaga kai ya gansu, sai ya kama hawaye. Hankalin shi ya tashi, ya samu damuwa, ya ruɗe, saboda kar a gansu ba ta kan shi yake ba, kar a cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gan shi ya ce me ke faruwa? Ya ce ya ma'aikin Allah, inda ɗayansu zai dukar da kanshi ƙasa ya kalli kafan shi za su gan mu. Ya ce me kake tsammani da mutum biyu wanda Allah shi ne cikon na ukunsu a wurin? Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da wannan a cikin Alƙur'ani mai girma. Ya ce idan ku kun ki ku taimake shi, to tuni Allah maɗaukakin sarki ya taimaki Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a yayin da kafirai suka fitar da shi daga garin Makka ya kama hanyar hijira, suna su biyu, ɗayan mutum biyun da suke a cikin kogo. A lokacin da yake ce ma sahibinsa, abokinsa, amininsa, yake ce mishi kar kai bakin ciki, kar ka samu damuwa, Allah yana tare da mu. Sai Allah ya saukar da natsuwansa a gare shi, ya kuma ƙarfafe shi da wasu ayoyi da wasu alamomi da mala'iku a matsayin rundunoni wanda ku ba kwa ganinsu. Sannan Allah ya sanya kalmar kafirai ta zama ita ce makaskanciya, kalmar Allah dama ita ce maɗaukakiya. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. A nan wurin malamai suka ce Abubakar Siddiq ya samu falala mai girma. Allah ya kira shi da suna sahibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan suke cewa wannan ayar Allah ya tabbatar da saukar da natsuwa akan Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan ya ƙarfafi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata runduna wanda ba a ganta ba, ba a ganin ta, runduna ce cikin rundunonin Allah maɗaukakin sarki. Dalilinsu akan wannan shine da Allah ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi, suka ce wanda ake nufi a nan wurin Abubakar ne, dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sakina. Abubakar ne ya samu tsoro, ya samu firgici, ya shiga damuwa, sai Allah ya kwantar mishi da hankalinsa daga kalmomin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya mishi. Sai kuma Allah ya saukar da runduna don su baiwa annabinsa kariya tare da wanda yake tare da shi a nan, shine Abubakar Siddiq. Ai ko ba komai, Allah maɗaukakin sarki ya yabi Abubakar kasancewan shi ya jajirce ya tsaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan kogo. Ku duba kare, har shi har lalacewa da ƙazantarsa da rashin kyawunsa a addininmu na musulunci, in ba da dalili ba cikin dalilai, in ka aje shi a gidanka to wannan yana ɗebe albarka. Mala'ikun rahama ma ba sa zuwa, ba sa shiga, ba a samun alkhairi na shiga wannan gida in ba da dalili cikin karɓaɓɓun dalilai na shari'a ba. Amma kare da ya jibinci mutanen kirki, sai da Allah maɗaukakin sarki ya yabe shi, ya suranta shi da sura ta jarumta, ta sadaukantaka, ta ba da kariya ga bayin Allah. Mu koma mu karanta Suratul Kahfi, mu je yadda Allah ya ambaci kare ya kuma yabe shi a wannan ambato ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. To yanzu Abubakar shine tare Da fiyayyen halitta, shugaban manzanni, cikamakon annabawa a wannan kogo, kuma Allah ya ambace su gaba ɗaya. Ya nuna jajircewan Abubakar da soyayyarsa da ƙaunarsa da kuma sayar da rai da ya yi saboda manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, irin wannan jajircewa na Abubakar da sadaukantarwa da ya nuna ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin mu kalla ne, abin mu riƙe ne, abin mu koyi da shi ne. Allah ya datar da mu mu riƙa jin irin wannan tarihi, ba don mu kosar da yunwan mu ta san jin tarihi ko labari ba, don mu riƙa fahimtar abin da ke ciki na izina da abin ɗauka na wa'azi, mu ɗauka mu wa'azantu, domin Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu a rayuwar mu ta duniya, mu kuma koma cikin aminci, mu haɗu da rahamarsa a gidan lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga cikin inda Abubakar ya ba da gudunmuwa a yadda aka yi tajin-tajin a garin Makka. An yi tajin-tajin a garin Makka lokacin da hadisa ta al-Isra wal Mi'raj suka faru. A cikin dare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya wayi gari da asubahi yake gaya wa mutanensa cewa lallai an yi tafiya da shi cikin daren nan, an tafi da shi Baitul Maqdisi, an je a daren kuma an dawo. A nan wurin mushrikai suka ɗumauce, waɗanda imani bai ƙarfi ba a cikin zukatansu suka kurumce, wasu kuma suka yi shiru, suka yi tawakkufi, ba su gasgata ba, ba su ce a'a ba. Ya ce idan ba ku gasgata ni ba, Abubakar zai gasgata ni. Mushrikai suka ɗauki labari, an yi bayanin Abubakar baya nan, suka bi shi suka ce ka ji abin da mutumin naka yake faɗa, wai a daren nan ya tafi har Baitul Maqdis ya je ya dawo. Ya ce iya nan ya tsaya? Aka ce eh. Ce ya faɗa? Suka ce ya faɗa, ya faɗa. Ana jiran ajiya ce kai wannan ba mai yiwuwa ba ne. Sai ce na yadda, wallahi gaskiya ne. Ka ji ba abin da ya ce? Ya ce kai ni fa ina gasgata shi cewa Allah yana samun labarin saman saman bakwai a safiya da maraice. Ta ya ba zan gasgata shi a wannan al'amarin ba? Kuma da suka je suka yi nemi ‘yar ƙure, su mushrikai suka ce wa Annabi ya musu bayani na yaya Baitul Maqdis yake. Allah ya ɗauko mishi suran hoton masallacin da duk ɓangarorinsa, ya yi musu bayani irin bayanin da ba za su iya karyatawa ba. Amma duk da haka, wanda Allah ya nufa da shiriya shi yake shiryuwa, wanda kuma ba a nufe shi da shiriya ba sai ta zama a cikin bata. Ya Allah, ka haskaka zukatanmu da shiriya, ka shiryar da mu baki ɗaya. Ya ku bayin Allah masu albarka, a irin wannan mauƙifi na Abubakar ya gazgata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kuma ce ya yarda, abin a ɗauka ne, al'amari ne mai wahala. Domin da aka gaya wa Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ba da labarin ya ga yadda wasu suka yi, ya samu damuwa. Ya tafi gaban ɗakin Ka'aba, ya juya wa dukkan mutane baya, ya fuskanci ɗakin Ka'aba. Kawai Abubakar ya zo ta bayan shi, ya yi mishi sallama, ya amsa. Da ya waigo ya ga Abubakar ne, ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi gaskiya ka faɗa, wallahi gaskiya ka faɗa, kai ba mai ƙarya ba ne. Ya kwantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama da hankali. Ku duba matsayi na mai girma irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi magana ya ga wasu daga cikin wanda suka ce sun yi imani da shi kamar suna tababa, dole akwai damuwa, wasu ma su kurumce su juya su ce sun bar addinin. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To amma Abubakar da ya zo ya tabbatar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da gaskiyansa. A wannan matsaya aka tabbatar wa Abubakar da wannan suna na Siddiqi saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, a lokacin jahiliya kafin musulunci, Abubakar radiyallahu anhu idan akwai diya na kisan wani aka zo za a yi tashin hankali, Abubakar ya ce na ɗauki diyyar ni zan biya, babu mai sake cewa uffan, an yarda dan an san mai gaskiya ne, baya ha'inci kuma zai biya. Amma in wani Abubakar ne, in wani Abubakar ne a garin Makka ya ce ya ɗauke diyyar akan kansa, ba za a yadda ba, sai an yi tashin hankali. Tun a nan ake kiran shi Siddiƙi, saboda mai gaskiya ne da kuma gasgata abin da ya faɗa baya saɓawa. Abu na biyu, Lokacin da ya gasgata Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisa ta Isra'i da Mi'raji, aka tabbatar mishi da wannan sunan a musulunci, aka kira shi da suna Siddiqi. Allah ya ƙara masa yarda. A cikin irin mawaƙif da Abubakar ya ɗauka suna da yawa ƙwarai da gaske. Wannan wani ɓangare ne. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya bar mana aran rayuwa a gaba, za mu ɗora da ikon Allah Maɗaukakin Sarki don mu san wane ne wannan bawan Allah ɗin, kuma menene ya yi ga addinin musulunci, kuma menene ya yi ga annabin musulunci, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, don ƙaunar shi da soyayyar shi su ƙara bunƙasa a cikin zukatanmu. Ko da yaushe mu riƙa tuna shi, muna ambaton shi da alkhairi, muna roƙon Allah ya ƙara yarda a gare shi da sauran sahabbai baki ɗaya. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ahyina muslimina wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin. Allahumma ihfazna bil-islam qa'imina wa qa'idina wa raqidin, wa la tushmit bina a'da'an wala hasidin. Allahumma ighfir lana wa li abaina wa li ummahatina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir li azwajina wa dhurriyyatina wa li mashayikhina wa liman 'allamana wa ta'allama minna. Allahumma ahsin ila man ahsana ilayna. Allahumma man aradana wa dinana wa biladana wa amnana wa iqtisadana bi khairin fa ajri alkhayra ala yadayhi, wa man aradana wa dinana wa biladana wa amnana wa iqtisadana bi su'in faj'al da'irata as-sawi alayhi, waj'al tadbirahu tadmiran alayhi, wa ashghilhu bi nafsihi ya azizu ya qawiyyu ya dhal jalali wal ikram. Allahumma ighfir li abdika alladhi bana hadha al-masjid al-mubarak. Allahumma ij'al kitabahu fi illiyin, وارفع درجته في المهديين, واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين, وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا, واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في إمارة المساجد، ومن كل من يساهم في الدعوة إلى سبيلك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم برحمتك أمنا، واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل بالكتاب والسنة والعمل بهما توفنا وأنت راض عنا. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة ونعيما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، نسألك أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تغفر لموتانا وموتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم نور على أهل القبور من المسلمين قبورهم، ويسر للأحياء من المسلمين أمورهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ورد المخطوفين منا في أيدي الظالمين، اللهم فكهم وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين. اللهم عليك بأولئك الخاطفين الظالمين، أرنا فيهم عجائب قدرتك، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحقن دماء المسلمين، اللهم أحقن دماء المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، اللهم لا تؤاخذنا بما السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وردنا إلى دينك ردا جميلا، وخذ بنواسينا للبر والتقوى يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira su a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.